الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله حق قدره ومقداره العظيم. In uwa masu kallon mu, kamar yadda wancan satin karatunmu muka tsaya inda Shehu Al-Busiri yake magana akan tsawatar da rai daga barin son zuciya. Mun tsaya inda yake magana akan falatarun bil ma'asi ƙasar shahawatiha inna ta'amu yuqawwi shahawatan nahimi. Yayi mana karatu kan cewa kar ka nufi karya sha'awar zuciyarka da ainihin saɓo. A lokacin da ke magana cewa shi karya sha'awar son zuciya da saɓo shine mutum yana yin saɓo ya ce bara na yi saɓon da yawa ko zan daina sha'awar yin saɓon. To shi yake hani da shi cewar kar mutum ya haka. Ya ba da misali da cewa inna ba'ama yuqawwi shahawatan nahimi. Me isa hakan ba zai sa zuciyar ta karye ba? Saboda abinci yana ƙarfafa sha'awar nan ta mai jin yunwa, shine annahimi, mai jin yunwa ko kuma mai zari. Shine nake cewa lugar tana ba da cewa nahima ya yi zari, nahaman zari. To yau insha Allah za mu ci gaba inda ya ci gaba da cewa wan nafsu katifili in tuhmilhu shabba ala hubbi ridai wa in tufdinhu yanfadini fasirb hawaha wa hazir an tuwalliyahu innal hawa ma tawalla yusmi aw yasmi wara'iha wa hiya fil a'malu sa'imatun wa in hiya istahalat al mar'a fala tusmi. Ke cewa wan nafsu, ita zuciya, ka tifili, wato ka ɗauke ta kamar yaro take. In ka kalli zuciyarka to ɗauke ta kamar matsayin yaro. In tuhmilhu, idan ka bar yaro, shabba, sai ya zama saurayi, ala hubbin ridai, a bisa son ya tsotsi nono. Wa in tufdimhu, amma idan ka yaye shi fa, yanfaɗimi, sai ya yayu. To haka zuciya take. Duk lokacin da take bujuro maka da laifi, ka ce bara na yi laifin na yau, na yau ai ba zan ƙara yi ba. To in ka yi kuma sai ka ji sai kuma ta ƙara bujuro maka cewa gobe ma ka yi. In ka yi na goben sai ta ƙara bujuro maka da cewa jibi ma ka yi. Don haka ba a karya son zuciya da yin sabo, domin ita kamar yaro take. Idan ka bar yaro, da yanzu yaro na ma'ana ɗin ma da ake kallo, yaro wannan jinjiri, da za a bar shi uwarsa ba ta yaye shi ta daina ba shi nono ba, gani za ka ya girma yana son ya sha nono. Ba ka ganin dabbobi, ka ga ƙaramar dabba ko akuya ko tunkiya, ka ga ɗanta zangangan yana binta yana tsotsar nono, saboda me? Ba ta yaye shi ba. Da haka idan ka bar yaro to sai ya girma a bisa son shi nono. To haka zuciya take. A hakan tana bujuro maka da laifin, kana yagewa, kana gocewa, to har za ma ta daina maka ta yin saɓon. Da haka yake misalta ta da yaro. To in ka kwatanta ta da yaro to za ka zauna lafiya. In ta bujuro da laifin, yi kaza, ce ne ba za ka yi ba, yi kaza, ce ne ba za ka yi ba, to da kanta za ka ji ta daina bujuro maka da saɓon. Ya ci gaba da cewa fasir hawaha wa hazir an tuwalliyahu innal hawa ma tawalla yusni aw yasni. Fasir hawaha, ka juyar, ma'ana ka komar da san zuciyarta ita rai ɗin. Wa hadir, ka nutsu ko kuma ka tsawatu, an tuwalliyahu, kar ka ainihin jibanta mata al'amari. Ma'ana ka idan ta bujuro maka da abin ka ce to bara dai na yi ɗin. To kar ka jibinta wa zuciyarka yin san abin da take so. Duk sanda ta so wani abu kar ka yi abin. Wani bawan Allah yana cewa, yana ba mu labari akan irin sha'awa ta zuciya ta abubuwa. Yace an kawo masa abinci da naman kaji da komai, kuma gashi ya ji yunwa, da ruwan sanyi, gashi ya ji ƙishirwa. Ya sa abincin nan a gaba zai ci, sai ce kai, Tunda zuciyarsa ta tafi a cikin bara ya ci abinci, sai ya ce ya fasa. To ita zuciya haka ake mata experiment. Sai ga laifin gashi sai ka ce ka fasa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama aka gina hadisi, wani hadisi na manzala da yake cewa ɗaya daga cikin wanda za su shiga inuwar al'arshi ranar kiyama, wanda wata mace ma'abociyar kyau da kwarjini ta neme shi, ya ce yana tsoron Allah a lokacin da kuma babu kowa daga shi sai ita. To kaga ga kayan laifin, amma kuma ka ji ba za ka yi ba. To wannan babban aiki ne kuma babban yaƙi ne kuma babban jarumtaka ce. To haka ake wa zuciya. Don aka yi haka, in tana taimaka kan ta gaji da kanta za ta haƙura ta ƙyale ka. Shi ne yake cewa hazir an tuwalliyahu, ka nutsu ka tsorata ka tsawatu daga jibanta masan zuciyarka abu. Innal hawa, ya ce kaga san zuciya ma tawalla baya ba abin da yake haifarwa, yusumi, ko dai ya kashe mutum, ya kashe ka, ya hulakanta ka, aw yasimi, ko kuma ya tozarta ka, ya sa ka ji kunyata ka a duniya. In ka kalli wani abin guda biyu kuma shine yake faruwa. Duk mutumin da ya yi son zuciya, in shi biyu son zuciya, wannan abin guda biyu sai ya same shi, in ma ta kashe shi ko kuma ta kunyata shi. Za ka ta ganin mutane ana ta nunowa, ga mutum ya zo ya yi kisa, ya fi son zuciya ya yi kisa, ko ya kama yaro zai kidnapping ɗinsa, an kawo kuɗin ko ba a kawo kuɗin ba, ko a'a yaron ya gane shi ya ga to bara ya kashe shi, ko kuma a'a ya shiga gida zai yi sata, matar gidan ko ɗan gidan ya gane shi, to ai maganin abin kurin bara an kashe shi. To wannan duk aiki ne na zuciya, ita take bijiro da mutum bara ya yi wannan. Kuma daga baya sai ga mutum ya shiga cikin nadama, kamar wanda aka nuno kwanaki na cewa shi da Allah yana roƙon hukuma ma ta kashe shi akan abin da yi. Kaga zuciyar ta me ta kai shi matsayin yusmi, ta kashe shi. Aw yasmi, ko kuma ta kunyata ka, ta kai abin kunya, ko irin abubuwa da ake na kunya kan mutum da mutuncinsa da girmansa da komai, ya faɗa cikin wani abu na son zuciya. Son zuciya ya kai shi ga abin da zai zo yana jin kunyar mutane, ya kasa shiga cikin mutane, ya kasa mu'amala da mutane. To wannan abin guda biyu ba abin da son zuciya yake haifarwa sai wannan abin guda biyu, ko ya kashe ka ko kuma ya tozarta ka cikin mutane. Ya ci gaba da cewa wara'iha wa hiya fil a'mali sa'imatun wa in hiya istahalat mar'a fala tusmi. Wara'iha ma'ana ka kiyaye ta, ita zuciyarka ka kiyaye ta. Waye sa'imatun fil a'mali, ita fa mai bibiya ce a cikin ayyukan mutane, mai ainihin kiwo ce a cikin ayyukan mutane. Wa in hiya istahalat mar'a, duk lokacin da ta ji ta bujiro maka da jin daɗin makiyaya, ta ce da kai ai wannan abin ya kamata, yana da kyau, ina ganin ya kamata ka yi kaza, ai da ka yi kaza ai ba matsala, ka ɗan yi kaza ka gani, ka ɗan taɓa kaza, in giya ce ɗan sha kaɗan, ko rabin kwalba ka ɗan sha ka ɗan zuƙi dai ka ji dai yadda ake ji. To shine istihalatul mar'a kenan. Ko kuma ta riƙa rayo maka kana yin wani aikin alkhairi, ta riƙa ce maka ga ai wannan aikin naka karɓaɓɓe ne, kai ai ka iya karatun Qur'ani, ko ka iya wa'azi, ko ka iya sallah, ko ai ka iya wa'azi, ko wani abu makamancin haka. To ta burjuro maka da irin wannan, ko da akan aikin alkhairi ne, to canja wani. Ta ce da kai ai ka iya karatun Qur'ani, to canja ko maka zikiri, kai ai zikirin naka yayi kyau, to kuma yi sallah, kai ai wani ka iya sallah. Duk shedan da yake shiga cikin ta yake son haifar maka da wani abu. Shine wa in hiya istahalatil mar'a, duk lokacin da ta bujuro maka da makiyaya, ta ce wannan makiyaya ta yi daɗi, ta ƙayatar maka da wajen kiwo, fala tusimi, to kar ka taya. Kam hasanan lazzatil mar'i qatilatan min hasil madar anna summa fi disani. Kam hasanat lazzatil mar'i, da yawa ta kyautata jin daɗi ga mutum, qatilatan kuma ta zama abar kashewa gare shi, min hasil madar, ta hanyar da bai zata ba, anna summa, ka gare wato guba, in ji Shehu, shi fiddasani a cikin romo take. Da haka abin da kake ganin an hana, Allah ya hana a yi nan, to kuma sai ka ga abu ne kuma wanda zuciya take so. To kuma wato guba a cikin romo take. Na ana nuna mun lokaci, a nan za mu dakata, sai kuma wani satin Allah ya kai mu. Wannan gidan talabijin na Madina mai albarka, Allah ya ƙara bunƙasa shi, abin da suke so a cikin rayuwa Allah ya musu, duk kuma abin ƙi Allah ya amintar albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan littafi kuma da muke karantawa, Allah ya ba mu albarkacin magabata, abin da suka koyar da mu a ciki. Allah ya sa mu koyi ƙaunar manzala da yanda ake ban annabi a ciki, albarkacin sa sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, masha Allah. Dan uwanku a cikin Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Ibrahim al-Ashari Tijani. Assalamu alaikum.